Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
سل بني إسرائيل.
سل بني إسرائيل كما آتيناهم ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
زين للذين كفروا.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي ويسرن أموري، إنني وجل وآجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد، لولاك لم يكن التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana ɗaura wannan karatu namu mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. Yau muna 12 ga watan Ramadana, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 3 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2026. Muna cikin Suratul Bakara. Jiya karatunmu ya tsaya mana ne a aya ta 208, ayan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana: ya ayyuhal ladina amanu kulu fi silmi kaffatan wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana umarni da mu zo mu shiga wannan da'ira ta musulunci, da'ira ta zaman lafiya, da'ira ta aminci baki ɗaya. Sa'an nan kadda muke bin hanyoyin da shaiɗan ya sawwara ya zana su wa ɗan adam, domin lalle hakika shaiɗan babban abokin gaba ne a gare mu. Yau karatunmu zai tashi aya na 209. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun hakim. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya mana umarni da mu shiga da'iran musulunci, sa'an nan mu kauce wa zugo na shaiɗan da kuma wato kuduwat nashi. To sai Allah yake cewa to fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, wato in kuka samu zamiyan kafa bayan albayyinatu, hujjoji daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala sun zo muku, to fa'lamu, lallai kusancewa annallaha azizun hakimun ne, sa'annan kuma hakimun shi mai hikima ne gurin yanda ya sawwara halitta. Ai in harabtun an ad-dukhul fil Islami min ba'di maji'il hujaji al-bahira wal barahin al-qati'a ala annahu haqqun, to fa'lamu anna Allah azizun hakim. Ma'ana wato in kuka kauce gabarin shiga wannan da'ira silmi kafatan, to idan ba ku samu shiga ba ko kuma kuka samu, to a kulle yaumin zai ke roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala sabati da istiqama a cikin dukkanin ayyuka. Shi wannan kalmar sabati da istiqaman nan ma'ana tabbata da samun daidaita. Sa'annan shi da su baka dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba ka da samun azzalal, ma'ana samun zamiyan kafa, samun zallatul qadami. Wanda shi wannan zallatul qadamin nan wato shine abin da mafi yawanci galiban mutane suke haɗuwa da shi A hanyar su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, idan suna tafiya sai kaga mutum tiryan tiryan yana cikin yin wani abu, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe shi da zallatul qadami, ma'ana samun zamiyan kafa. To shi yasa ake so ko yaushe mutum yake roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala sabati da istiqama. To da Allah ya kira ya ce ku shiga cikin as-silmi kafatan wala tattabi'u khutuwatu shaitan, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce to fa in zalaltum, in kun samu zamiya, ma'ana in kun samu kaucewa ga barin shiga da'irar musulunci gurin abubuwan da ya halitta, dukkanin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi, to akwai hikiman Allah Tabaraka wa ta'ala cikin halittan wannan abin, sai dai idraki na ɗan adam ya gajiya gurin riskan hikiman Allah cikin wannan abin. Amma duk wani abu da kaga Allah ya halicce shi, to akwai tajallin sunan Allah alhakimu a jikinsa, tajalli ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga an yi takurin gus kenan an kare. To dukkanin abin da muke gani ɗin nan, wato duk za a tattara baki ɗaya a koma zuwa ga Allah. Shine haƙiƙanin ma'anan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu daga Allah muke kuma gare shi da mu koma. To duk wani abu da ka gani, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kashe wannan abin. Sa'annan in Allah Tabaraka wa ta'ala ya kashe wannan abin, Allah ya ƙarar da komai da kowa, ya zama na sifatul wujudi ta tabbata wa Allah shi kadai ne. Kullu shay'in halikun illa wajahu. Duk wani abu da ka gani, wannan abun halakakke ne, ma'ana ƙararre ne, illa wajahu, sai zatiyan Allah ita ne kadai tabbatacciya. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Duk wanda ka gan shi a doron ƙasa, to dama Allah ya ɗauki sifatul wujudi ne ya bashi aro. Sa'annan Allah dai karɓi wannan sifa ɗin nan tasa, da a zama an rasar da shi, to za a koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Har a wayi gari lokacin da za a busa ƙaho, lokacin da kowa zai faɗi ya mutu, babu kowa babu komai sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Limanil mulkil yau? Lillahi alwahid alqahhar. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tabbatar da wannan, ba kowa ba komai saura shi kaɗansa tukunna. To kaga an koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. Sa'annan sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato ya sake taso da bayi, a sake busa ƙaho, a tashi bayi, a tara su a ardul mahshari, ma'ana filin tashin alkiyama kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala zai sake tayar da bayi domin a zo a yi faslul kitabi. Allah ya saka wanda suka yi aikin alkhairi da alkhairi, wanda suka yi aikin banza Allah ya saka musu gwargwadon abin da suka yi, ma'ana faslul kitabi kenan, za a yi hukunci. Su kuma dabbobi, Allah Tabaraka wa ta'ala in an gama masa hukunci, Allah zai ce wannan dabbobin su zama ƙasa baki ɗaya, su ba su da wani sakamako na aljanna ko wuta. To shine hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalin minal gamami. Waɗannan babu abun da suke jira kawai face Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana ranar alkiyama, ya zo fi zulalin minal gamami, cikin wasu giragizai da lema na wato girgije. Wal mala'ikatu, ganan mala'iku nan su ma su taho tare da Allah. Wa qudiyal amru, a nan da a ƙare al'amari duk ayi hisabi tsakanin bayi. Sa'annan wa ila Allah turja'ul umur. Yace ai illa an ya'tiyahumullahu yawmal qiyamati li fasli al-kitabi ko kuma li fasli al-qada'i bainal khalaiqi, randa Allah zai zo ran alkiyama domin a rarraba hukunci tsakanin halittu. Hi haisu tanshaqqu sama, yayin da sama da ta tsage. Wa yanzilu al-jabbaru azza wa jalla fi zulalin min al-gama, Allah azza wa jalla dai sako wa bayi a cikin giragizai. Wa hamalatul arshi wal mala'ikatu alladhina la ya'lamu kathratuhum illa Allah. Ga hamalatul arshi, ga mala'iku wanda babu wanda ya san adadin su sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Walahum zajlun min at-tasbih yaquluna subhana zil mulki wal malakuti, subhana zil izzati wal jabaruti, subhana al hayy allazi la yamutu, subhana allazi yumitu al khalaiqa wa la yamutu, subuhun quddusur rabbul mala'ikati war ruh. Wannan shine tasbihin da mala'iku suna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, suna cewa wato tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin mulku da malakutu, tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin nasutu da jabarutu, tsarki ya tabbata ga Allah wanda shi rayayye ne baya mutuwa, tsarki ya tabbata ga Allah wanda shi yake kashe komai amma shi baya mutuwa, tsarki ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda shine ubangijin mala'iku kuma shine ubangijin ruhul qudusi. To a irin wannan rana ta yawmul mahshari, wato wani irin rana ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana wa bayi wata sifan da ya ɓoye ta da kuma wani irin girma da ya ɓoye shi. Karatunmu na jiya mun yi bayanin hikiman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya saukar da Sayyidina Adam wannan doron duniya ɗin ta hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala ya sawwarawa wato shedan ya je yayi nasiha wa Annabi Adamu, ya ci itaciyan gidan aljanna, Allah ya sauke shi doron ƙasa. To akwai hikiman Allah cikin yin wannan abin, domin a nuna wa halitta wani girma da daraja irin na Annabi Muhammadu. To sai suke cewa to alƙiyaman ma da da a tashe ta baki ɗaya, in mutum ya lura ya kalla, kawai Allah ya tara gangamin alƙiyama ne, ya tara halittu min awwalihim ila akirihim, jinnihim wa insihim wa malakihim, ba dan wani abu ba sai dan Allah ya nuna cewa ba wani wanda ya isa da Allah sai Annabi Muhammadu. Saboda a lokacin, a wannan ranan, wato wani rana ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yakan yi tajalli cikin sunansa Al-Muntaqimul Azizul Jabbar. In Allah kuma ya yi tajalli a wannan sifan, ba wani halittan Allah da ya isa ya fuskanci Allah a cikin irin wannan tajalli din. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tara mu a wannan fili ana tsaye, ƙwaƙwalwa na ta farfasa kimanin shekara 50,000. An shiga ɗimuwa, wasu da su ce mu a yi hisabi kawai, wannan tsayuwan ta yi yawa, in ma wuta za a kai mu, a kai mu wuta da wannan tsayuwan da muke yi din. Sai wasu daga cikin bayi a fara shawara, to ya za mu yi, waye isa ya je gurin Allah, ya za a yi, ga annabawan Allah su ne wasila zuwa ga Allah, su Allah ya aiko mana, saboda haka mu bi gurin su, mu je mu kai kokon baran mu gurin su, su ne da su iya zuwa gurin Allah su roƙa mana Allah ceto a irin wannan rana mai tsanani. To sai a ɗunguma baki ɗaya, sai a yi gurin Annabi Adamu alaihi salam, a je a faɗi gaba ɗaya fa, har da mu a cikin wannan abun fa duk za a yi fa, ba wanda Allah ya ɗauke masa wannan ranan, kowa, ba kuma wani mai sutura a jikinsa. Za a faɗi a gaban Annabi Adamu, ya Adamu, anta Abul bashari, kalakaka Allahu biyadihi wa nafaka fika min ruhihi. Annabi Adamu, kai ne Abul bashari, kai Allah ya fara halitta, Allah ma ya halicce ka ne da hannun ƙudurarsa, kuma ma Allah kai da kansa ya busa maka numfashi, ba mala'ika ya turo ba. Saboda haka ba da kai mana ceto ba, baka ga halin da muke ciki ba ne? Annabi Adamu dai ce, na saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya hana ni cin itaciyan gidan aljanna, ni kuma na ci, saboda haka ku tafi gurin wani na. A zo gurin Annabi Nuhu alaihi salam, shi ma a zo a nemi ceto a gurinsa. Annabi Nuhu ya ce shi ma ba zai iya ba, ya yi addu'an tufana, Allah ya halakar da duniya, yana jin kunyan ya je gaban Allah ya ce ya bashi ceton waɗansu. A zo gurin Annabi Ibrahim, shi ma haka. A zo gurin Annabi Musa, shi ma haka. A zo gurin Annabi Isa, duk sai an bi kan ulul azmi minar rusulin nan ana neman ash-shafa'atu wal istigasatu. Kowa a cikin su sai ya tabbatar ba zai iya ba. Annabi Isa sai ya ce ku je gurin Annabi Muhammadu mana. Annabi yana nan, asa an yab asaka rabbuka maqaman mahmuda, yana nan a al-maqamul Mahmud. Halittu baki ɗaya sai su tattaro, sai mu zo gaban Annabi Muhammadu. Da mun zo sai mu fara ash-shafa'atu ash-shafa'atu ya Rasulullah, al-kifayata al-kifayata ya Rasulullah, al-madad al-madad ya Rasulullah. Aka ce Annabi sai daga kansa yana murmushi yana ana laha, ana laha, ana laha, ai dama nawa ne, ai dama kayana ne. Fa ya laha min kutta jawabuhu fil khutta min rabbih saltuta washfa ladaina tuqbali wa qad kafaha kullaha a aba'aha wa kallaha biqawlihi analaha inda shiddati rajali. Shikenan kawai Annabi da ya ce ana laha, ana laha, ai dama nawa ne, ai dama nawa ne. Sai tashi ya je gaban Allah Tabaraka wa ta'ala kawai, sai ya faɗi ya sujjada wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah da ya ce irfa'a ra'saka ya Muhammad, ya Rasulullahi, ka daga kanka. Yau ba ranan bauta ba ne, yau rana ne da na shirya shi dan na saka maka ya Rasulullah. Yau rana ne da na shirya shi dan in bambance wato tsakuwa, aya da tsakuwa, in bambance makiyanka, in bambance masoyanka. Dama abin da za a alkiyama kenan, inna ma taqumul qiyamatu izharan limanzilati Muhammadin. Alkiyama da ta tashi ne ba don komi ba, dan kawai Allah ya nuna wa mutane matsayin manzon Allah. Din hisabi an gama tun a duniya, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. An riga da an gama hisabi, Allah ya san ashabul yamini, Allah ya san ashabul shimali. To amma bari a tara halitta a fili guda, dukkanin wata wasila ta yanke, duk wani wanda ake ganin zai iya zuwa gurin Allah a je gurin sa ya ce ba zai iya ba, sai Annabi Muhammadu shi kadai. Aka ce hikiman da yasa aka bi kan wa'innan, wato ba a tafi kan manzon Allah kai tsaye ba, shine dan a kauda ɗimuwan mutumin da zai ce Me yasa ba a je gurin Annabi Adamu ba? Ai Abul bashari ne. Me yasa ba a je gurin Annabi Musa ba? Ai kalimullahi ne. Me yasa ba a je gurin Annabi Ibrahim ba? Ai Khalilullahi ne. To sai Allah ya sa gurin su aka fara zuwa, suka tabbatar cewa wannan aikin fa yau yafi ƙarfin su. Wannan aikin na Annabi Muhammadu ne. Dama shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi nasa, ya ce zan ɓoye wa al'umma na ne, saboda yanda annabi yake ji da mu. Kowane annabi yana da da'awatun mustajabatun, wata addu'a wato amshashiya, wanda yana yin wannan addu'an Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa masa. Kuma kowane annabi yayi addu'an tun a duniya. Saura annabi shi kaɗansa ya ce ni nawa na tanadar da ita ta zama shafa'a ne wa al'umma na, shine wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. To wannan ceton nan shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi. Irfa ra'sak ya Rasulullah, ka daga kanka, wasal tuda, ka roƙa za a baka, washfa'atu shaffa, ka ceci duk wanda kake so an baka cetonsa ya Rasulullah. Allah dai ɗau huka da nama ya damƙa wa Annabi Muhammadu, ya ce kai abin da kake so ya Rasulullah. Kuma duk abin da annabi ya yi wannan ranar ta zama daidai. Inda Allah dai ce a je a ƙona wani, annabi zai iya cewa ni a bani shi, na fanshe shi, a bani belinsa, kuma ta tabbata. To annabin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi irin wannan tasrifin a duniya da lahira, kana ganin in ka tafi da wani tarin kayan aikin ka ka sake wasilan manzan Allah, ina zaka je? Ba yanda zaka je, babu abin da Allah zai yi da sallanka. Sallanka ba za ta yi komai wa Allah ba, azuminka ba zai yi komai wa Allah ba, zakkanka ba zai yi komai wa Allah ba. Babban abin da zaka riƙe shi Allah ya karɓe ka hannu biyu, ka zo gurin Allah sifran, ka zo wa Allah zero over zero. Allah bani da komai, wannan aikin da na yi kawai na yi ne saboda ka ce an yi, amma ni abin da na riƙe shine na riƙe Annabi Muhammadu, shine wasila na. To shikenan, tunda ka riƙe manzon Allah ka sha. Shi yasa mafi girman tambarin da manzon Allah ya mana, almar'u ma'a man ahabba, almar'u ma'a man ahabba. Mu wannan hadisin wallahi annabi ya biya mu, annabi ya fanshe mu. Mutum da ya tashi ran alkiyama tare da wanda yake so. To mun tashi tare da manzon Allah, ina wani tashin hankali? Shi yasa mu muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, daga mun tashi ran alkiyama, muna tashi daga kabarin mu kawai, to muna nan a ƙarƙashin tutan nan na manzon Allah ne. Saboda haka mu shi muka sani, shi muke bi, muna nan a bayansa, shi kuma shi ya san Allah ya jagorance mu ya kai gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga kana tare da annabi, duk wani abun da ake ciki na tashin hankali kai ina ba za ka san da wannan ba. Saboda kawai da mu shiga kawai rigan manzon Allah kawai a wuce tare da mu kawai, ba sai an tsaya an yi bitta diƙiƙi wata haƙiƙi ba. In aka je gaban mizani ba da aka yi labari ba, amma da mun zo kawai mun shiga cikin tashfi'in manzon Allah, to shikenan ruwa ta sha. To saboda haka in an tashi a wannan rana, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da ceto wa Annabi Muhammad, annabi yayi ceto, ya ɗiba ya kai, ya ɗiba ya kai, da a bashi 70,000. In an bashi 70,000 ya ceta, dai ce a cikin 70,000 ɗin nan Allah ya ƙara masa da kowane 70,000, kowane tsilli ɗaya a bashi 70,000, a bashi. Annabi ya kai ya kawo, ya kai ya kawo. Shi ba ta aljanna yake yi ba, ita aljanna ne take ta shi, amma shi baya ta ita. Ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, sai ya ce ta halitta baki ɗaya. Wani ma sai an ɗauko shi da a yi hanyar wuta annabi ya karɓe shi, wani ma sai an fara ƙona shi, duk annabi sai ya ceci halitta sun wuce tukunna. Bayan an haya ƙanɗaratu siraɗi, to fa da a je a sake jiransa ne kuma a gurin. Ya ce akwai alkawari na da ku a nan tafkin Alkausara ne, dama nan ne alkawarin haɗuwa na da ku. To a nan da a zo ga nan tafkin Alkausara nan, duk wanda ya sha ba zai sake jin kishi ba. Ga nan wato ruwa, ga ƙwarya nan adadin taurarin duniya, ana ɗiba ana sha. A lokacin aka ce wato da a ga annabi, wato da a ga wato Sayyidina Aliyu yana kora waɗansu. Sai annabi ya ce ya na ga kana kora waɗansu daga wannan tafkin nawa? Sai ce ya Rasulullah, ka ce duk mai ƙiyayya ga iyalan gidanka, wanda ya cutar da iyalan gidanka ba zai sha wannan ruwan ba. Ya Rasulullahi, bayan ka koma zuwa ga Allah, waɗannan wanda kaga ina koransu sun cutar da mu ya Rasulullah. To a lokacin da a sha tafkin Alkausara, sa'an nan tukunna sai a kuma sake bin bayan Annabi Muhammadu yana gaba. Tarahu imaman wan nabiyuna kalfahu, shine akan gaba ga liwa'ul hamdi a hannunsa, wa biyadi liwa'ul hamdi Adamu noman duna huta ta liwa'i, yana gaba ana bin sa a baya. Sa'an nan dai kawo mu kofan aljanna, huwa awwalu man yuharriqu halaqal jannati, ya zo kofan aljanna ya kwankwasa, ati babal jannati yawmal qiyamati fa astaftihu fa yaqulu al-kazinu man anta fa aqulu ana Muhammadun fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka.
Zai zo kofan aljanna a kwankwasa. Mai gadin gidan aljanna Ridwanu zai tashi ya ce wane ne? Sai ya ce Annabi Muhammadu ne. Sai ya ce wai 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 wai, ai dama bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablaka, ni dama wa kai Allah ya ce in buɗe, kar in buɗe wa wani aljanna kafin kai. Zai tashi ya buɗe aljanna, Annabi zai shiga tare da wato fuqara'ul mu'minina. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan adam ba zai taɓa wadatuwa ga barin sa ba daga nan har aje aljanna. Duk wata lahaza ta rayuwanka to kana buƙatan agajin manzon Allah. Daga yanda aka zare agajin manzon Allah cikin rayuwa, to duk nizamul ka'inati ya wargaje. Nizamul ka'inati ya wargaje. Allah ya tsayar da nizamul ka'inati ne akan zuciyan manzon Allah. A wannan zuciyan annabi a nan ake juya duk wani abin da ake juyawa a cikin hadaratu. Shi yasa zuciyan bata bacci ai. Eh, idanuwan ne kawai suke bacci. Ita zuciyan in ta yi bacci to kuma yaya? Bayan ita take kula da komai, ita aka bata kula da sha'anin komai. To da a ce a kaddara za ta yi bacci na saƙon ɗaya, to duk nizamul ka'inati sai ya wargaje. Saboda daga wannan zuciyan ake saita komai, zuciyan Annabi Muhammadu. Saboda haka ba abin da zai gudana in ba tare da Annabi Muhammadu ba. Shi yasa jiya muna karatu, duk falakin duniya ma yana juyawa ne cikin Allahu Muhammadu, cikin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Haka falakin duniya baki ɗayansa yake juyawa. To wannan kenan, da a zo filin alkiyaman nan a taru, Allah ya nuna wa halitta karimu tajalla bismi muntaqimi fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma Allah wal qalam ya Rasulullah. To shine mala'iku da su zo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shine fi zulalin minal gamami, cikin wani lema wato na giragizai, wal mala'ikatu, ganan mala'iku, wa qudiyal amru, za a zo a yi wato hisabi tsakanin bayi, wa ila Allah turja'ul umur, kuma sa'an nan dukkanin al'amura za su komawa ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, dama daga gurin sa suke, minka ilaika kenan. Sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu fa inna Allaha shadidul iqab. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana da Annabi Muhammad. Ai sal ya Muhammad bani Isra'il, ya Annabi Muhammadu ka tambayi banu Isra'ila. Wa'innan banu Isra'ila nan su ne al'asbat, dangoga guda 12 nan na ‘ya'yan Annabi Yaqub. In an ce Isra'il, ma'ana ana nufin Abdullahi, wato ba kalma ne na Larabci ba, kalma ce Ibraniya ko kuma kalma Suryaniya. Domin in ka duba akwai wasu kalmomi da yawa wanda ba wato kalmomi ne na Larabci ba. Misali irin su Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, wannan duk ba kalmomin Larabci ba ne, kalmomi ne Abraniya, wasu kuma Suryaniya ne. To in an ce Isra'il a Suryaniya ma'ana Abdullahi, bawan Allah, Isra Abdu, Ila Allahu, Isra'ilu Abdullahi. Shi yasa kaga ilun nan bisuryaniyati ma'ana Allahu, Jibra'ilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, wannan ilun nan bi ma'ana Allahu bil lugati Suryaniya. Ma'anan Isra kuma Abdu shine in an ce banu Isra'ila ma'ana banu Yaquba, ‘'ya'yan Annabi Yaqubu alaihi salam, wanda su ne guda 12 nan, su ne ake ce musu al-asbat, wanda duk zuri'an annabawa ne, kuma su ma annabawan Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wanda gaba ɗaya wannan sura ma ɗaya cikin kashi uku na Suratul Bakara baki ɗaya tana mana bayanin su wane ne banu Isra'ila ne, da irin gwagwarmayar da Annabi Musa alaihi salam ya sha fama da su. Sa'an nan daga baya Annabi Isa shi ma ya zo ya ɗaura, sa'an nan daga ƙarshe kuma sai Allah ya turo annabi a zamanin ƙarshe. To shine Allah ke cewa Annabi sal bani Isra'ila, ka tambayi waɗannan mutane kabilan banu Isra'ila, kam atainahum min ayatin bayyina, wai kan so da yawa muka ba su ayoyi bayyanannu, ma'ana al-mu'jizat wanda Allah yake ba wa Annabi Musa na sanda da na hannu da na haske da waɗansu abubuwa daban-daban, su ne ma'ana al'ayatul bayyina kenan. Amma duk wannan al'ayat albayyinatin da muke basu baya sa su zo su shirya, sukan makance gabarin ganin haske, sukan makance gabarin bin wato wannan annabin nan nasu. To shine salbani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyinatin, so da yawa mun ba su ayoyi bayyanannu, tadullu ala sidqihi, wanda take nuna gaskiyan annabin su, amma wa ma'a zalika kafaru wa lam yu'minu, duk da hakan sun kafirce ba su yi imani ba. Sai Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallahi, dukkan wanda yake canja ni'iman Allah min ba'di ma ja'athu, bayan ni'iman Allah ta zo masa sa'annan ya baddala ta. Me ake nufi da tabdilun ni'ima?
Canja ni'ima shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka wani abu domin ka zo ka bi shi, amma ka baddala wannan ni'ima ɗin ka kafirce masa. In an ce kafircewa, bi ma'ana kau da kai ga barin wannan ni'ima ɗin. In ɗan adam ya kau da kai ga barin ni'iman da Allah ya masa, to ya kafirce da ni'iman Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. To shine wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya baddala ni'iman Allah, min ba'di ma ja'atu, bayan wannan ni'iman Allah ta zo masa, to fa inna Allah shadidul iqabi, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsananin tsinkayen azaba ne ga wanda suke inkarin ni'imomansa, ba sa zuwa su imani, kuma sa'an nan suna wato inkari wato akan annabawan da ya aiko. Na'am, zuyina lil ladina kafaru.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسكرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. الله تبارك وتعالى yana faɗa mana زين للذين كفروا الحياة الدنيا, an ƙawata rayuwar duniya wa waɗannan kafirai wanda suka kafirce ɗin. To Allah ya ƙawata musu rayuwar duniya. Da Allah ya musu haka, sai ya kasance wa yaskaruna min alladhina amanu, suna izgile wa muminai wanda suka yi imani. Su kuma waɗannan muminai wanda suka yi imanin nan, wallazina taqaw fawqahum, su wanda suka ji tsoron Allah suka yi imani, ma'ana fawqahum, ma'ana fawqal kafirina, suna saman wannan kafirai din a ran alkiyama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Allah Tabaraka wa ta'ala yana azurta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba, ma'ana ba tare da iyaka wanda zai haddade wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashin ba. To a wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana yanda ya zayyana, wato ya ƙawata rayuwar duniya wa wanda suke kafirai. Sa'annan kuma su wannan kafirai ɗin suna izgili wa mu'minai, wanda wannan ita ne sunnan duniya tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da aka samu kafirai su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya mallaka musu dukiyoyi, wato ya shimfiɗa musu rayuwar duniya, ya kasance dukkanin abin da ɗan adam yake nema, zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khailul musawwamati wal an'ami wal harsi zalika mata'ul hayatud dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Da aka ga wannan abun duk Allah ya waffara wa wanda suke ba su imani da Allah ba, wa wanda suke kafirai sun tubure sun kangare gabarin Allah. To sai kaga Allah ya waffara musu wannan abubuwan, minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal harsi. Sai kaga sun fi kowa tasrifin ta. Abinda ake so a nuna mana shine a nan, ita wato zina na duniya ba shine mizanin da ake gwada bayin Allah ba. Kuma sa'an nan Allah ya waffara maka anni'amud duniyawiyya ba shi yake nuna cewa kana ƙarƙashin inayan Allah, Allah ya zaɓe ka ba. Mun fahimci wannan? Ba wai misali kamar yadda ake faɗa mana shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in ka kalli yadda ya rayu a duniya kawai sai ka san cewa ba wata abu kaskancacciya a gurin Allah irin duniya. Saboda inda duniya tana da wani daraja a gurin Allah, to da ba wanda za mu ga Allah ya masa ado da duniya irin Annabi Muhammadu. To kuma sai muka ga babu wanda Allah ya jarrabe shi ma a rayuwar duniya irin manzon Allah. Dan a nuna maka ita wannan duniya ɗin nan fa wata abar banza ce, bata kai falalan la ilaha illallah ɗaya ba gaba ɗayanta. Akwai hadisin Annabi da yake cewa, wato da a ce, wato law kanatid dunya ta'dhulu inda Allah janaha ba'udatin lama saka kafirun minha shurbata ma'in. Da a ce darajar duniya a gurin Allah ta kai darajar fiffiken sauro ɗaya, kafiri ko moɗar ruwa ɗaya ba zai samu ya sha ba. Amma kaga su suka fi kowa watayawa a duniya. To domin a nuna maka ita wannan mizani na a tara wa mutum wani abun duniya ba shine mizanin da yake nuna maka matsayinsa a gurin Allah ba. To wannan yana nuna mana kar mu ke al-igtirar bil mazahir, muna barin al-ihtimam bil jawahir. Ma'ana kar ya kasance babban ihtimami, mizanin da za mu ke auna mutane da shi shine kawai Me mutum yake da shi na duniya, me ya mallaka, wani property ya tara, da wannan mizanin da aka auna ka fahimta cewa makusancin Allah ne, wannan ba haka yake ba. To a irin haka sai kaga a wannan lokaci galiban mutane suna walakanta manya-manyan bayan Allah, sa'annan kuma suna zuwa suna girmama wasu mutanen banza. Saboda da aka ga bawan Allah cikakken kamili kudubi, amma sai kaga Allah ya bar shi cikin wata mazhari wanda wannan mazharin in an ce ka saye shi a naira ba za ka saye shi ba, amma matsayinsa a gurin Allah babban matsayi ne, amma a mazhari a zahiri bai da wani kamala, bai da wani daraja. Kuma hatta a cikin da'iran sahabban manzan Allah an tabbatar mana da haka. Rubba ash'asa akbar zi damraini madfu'un bil abwabi, ko kuma la yu'ba'u bihi alal abwabi, law aqsama ala Allah la abarrahu. Annabi ya ce da ku ga mutum futu futu kura kura, zi damraini, rigan jikinsa daban, wandan jikinsa daban, amma matsayin wannan mutumin a gurin Allah law aqsama ala Allah la abarrahu, inda dai rantsa ce wallahi Allah kai kaza, to sai Allah yayi wannan abin. Wanda akwai wannan a cikin sahabban manzon Allah. Barra ibn Malik, wan Anas dan Maliki, sahabin manzon Allah, shi sunansa ma Qasimur Rahmani ake ce masa a zamanin, ma'ana mai rantsuwa da Allah, Allah biya buƙata. In ana wani husuma tsakanin sahabbai sukan ce ku tashi mu je gurin Qasimur Rabbi, Qasimur Rahmani. Shi in an je gurin sa ba wai dai tsaya yana addu'a yana Allah ka ba mu kaza, Allah ka ba mu kaza ba ne, a'a, rantsuwa zai ce wallahi Allah kai kaza, kuma Allah yayi, saboda girman sa a gurin Allah. Amma in ka gan shi a mazhari bai da wata kamala ta zahiri wanda da ka ɗauke shi yana da daraja. To shine rubba ash'asa akbar zi tamraini madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Sa'annan akwai wanda shi kuma bayi da darajan komai a gurin Allah, amma kuma sai kaga Allah ya waffara masa abin duniya, abin da yake ƙawatar da idanun mutane. Sai kaga mutane suna zuwa gurinsa, suna faɗuwa, suna gashe shi, amma a gurin Allah bai da wata daraja, sai dai iyaka wannan abin da aka bashi na duniya din, wanda abu ne kuma daga baya da a zo a karɓa. To saboda haka a matsayinka na bawan Allah mai neman yardan Allah, kana girmama bayin Allah ƙaɗibatan, wanda ka gan shi cikin mazharin kamala da wanda baka gan shi cikin mazharin kamala ba. Su ma waɗannan talakawanka ashabu suffatin nan ka ware musu gurin zama ya Rasulullah. Su wannan ashabu suffa ɗin nan wasu sahabbai ne guda takwas daga cikin sahabban manzon Allah. A cikin su akwai Abdurrahman ibn Sakanin Abu Huraira, akwai Bilal ibn Rabahin da sauran makamantansu, su Suhaibu da sauran ire-iren su. A'man wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. In kaga bawa yana yawan ambatan Allah, wallahi Allah yana yawan ambatansa ne. In kaga bawa yana yawan salatin manzon Allah, wallahi annabi ya yarda da shi ne. Duk abin da kaga kana yi wa halaran Allah da halaran annabi, baka isa ka mata wannan abun ba sai ita in ta yadda da kai tukunna ta karɓe ka. Daga lokacin da kaji kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, to a daidai wannan lokacin halaran Allah tana ambatanka ne. Yuhibbuhum ne wa yuhibbunahu tukunna, sai Allah ya so ka kan kaso shi, sai Allah ya ambace ka kan ambace, wato kafin ka ambace shi. To Allah yana faɗa wa annabi wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina, kar ka bi wanda muka gafalar da zuciyarsa gabarin ambatan mu. Sa'annan watta ba'a hawahu, soyayyar ransa ma ita ne take jagorantar ragamansa. Wa kana amruhu furda. Qul al haqqu min rabbikum, ka faɗa musu ya rasulullahi gaskiya zo daga gurin Allah kawai. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, ba wani maganan a ware gurin zama. In da ku yi imani ku bi annabi, ku yi imani ku bi shi, in kuma da ku kafirce ku je ku kafirce. Inna atanna lizalimina nara, shikenan a haɗa bihim suradiquha. To kaga Allah tabaraka wata'ala ma ya nabbahar da annabi game da waɗannan wanda aka ƙawata musu wato rayuwa irin ta duniya, wanda ya zama ita ce mir'atu ainaihim ko kuma nasba ainaihim, abin da yake kan idanunsu baki ɗaya kawai. Sannan wa yaskaruna min alladhina amanu, su waɗannan mutanen duniyan nan suna izgile wa muminai wanda suka yi imani. Shine irin isgilin da mushrikai suke yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wani daga cikinsu yana taɓa rigan Bilal ibn Rabahin na fata, yana cewa wannan ma wari yake yi, wannan ma kaza yake yi. To sunnan Allah ne a cikin bayinsa shine Allah yakan jarrabi bayinsa da wasu ‘yan adam wanda suke musu izgili. Allah yana tasliya wa annabi, yana cewa babu wani annabin da muka aiko shi kafin ka face sai ya kasance Allah ya jarrabe shi da masu masa izgili, amma kai duk me maka izgili ya Rasulullahi, wallahi ka bar mu da su, inna kafaina kal mustahzi'ina.
Ku je ku ci gaba da masa izgili. Ya Rasulullahi, ka bar mu da su kawai, faɗan ba da kai ake ba, da mu ake yi. Almustahzi'ina kenan. To har yanzu in mutum yana bin Allah Tabaraka wa ta'ala, har a yanzu wallahi tallahi yana haɗuwa da irin wannan jarabawa din. In kana bin Allah tsantsa da ranka, Allah zai jarrabe ka da rashin abinci, Allah zai jarrabe ka da rashin sutura, Allah zai jarrabe ka da rashin kuɗi, Allah zai jarrabe ka da abubuwa daban-daban don Allah ya gwada imaninka. Sa'an nan wani kuma wanda shi ba kowa ba ne a gurin Allah, sai kaga Allah ya bashi waɗansu abubuwa shi kuma na duniya, abubuwan mamaki. Shine Allah yake faɗa wa annabi, kadda ka ɗauki idanunka, wala tamuddanna aynaka ila ma matta'ana, wato kadda ka ɗauki idanka ka kai zuwa ga abin da muka daɗaɗa wa waɗansu na zaharatal hayati duniya, muka ba su wani abu na ƙawar rayuwar duniya. Abinda Allah baka yafi wannan, ya Rasulullah. Sai kaga mutum yana bin Allah, yana ambatan Allah, amma sai kaga wani ya zo na masa izgili. To wannan izgilin ba a so ya kau da kai game da bin Allah da kake yi. Ka ci gaba da zikirinka. Idan kai zakiru ne, kana rataye calbi, ka cire shi a wuyanka, ka ci gaba da zikirin Allah, ka karɓi da shi kawai, saboda ka san abin da kake yi tabbataccen abu ne. Shi kuma wannan izgilin nan nasa, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai bashi ba, daman sunnan Allah ne ya halakar da su. To shine wa yaskaruna minal ladina amanu, da kaga suna izgili wanda suka yi imani. Innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakuna. Allah yana faɗa mana lallai wanda suka zama mujrimai suna yin dariya wa wanda suka yi imani. In suka zo suka uce su, suna musu dariya, suna musu attaghamuz, suna nuna su da baki, suna ku kalle su. Walladina taqaw fawqahum. Amma hakikanin daraja kuma na gurin masu tsoron Allah ne. Randa za a tafi alkiyama, to a ranan ne kafirai za su tabbatar da cewa hakika mumine su ne masu hakikanin matsayin daraja. Duk abin da Allah ya ba su nan, Allah ya ba su ne mujarradin rayuwar duniya. Kuma sa'an nan da su tafi su bashi a wannan duniya ɗin, da su koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wanda ya samu wato yaƙinin wannan a ransa, ba da ka ga ya ɗaga hankalinsa gurin bai tara wani abun duniya ba. Saboda annabi shine wanda la yabitu inda hu dirhamun wala dinarun, ko? Shi yafi kowa arziki a halittan Allah, kuma shi yafi kowa kyauta a halittan Allah. Amma cikan arzikin annabi ta sa la yabitu inda hu dirhamun wala dinarun, bai taba kwana da dirhami ko dinari ba, bai taba ajiye abincin gobe ba, saboda goben na Allah ne, saboda kuma ya san Allah ne ke da goben. Kuma a hakan ya fi kowa arziki. Saboda ai sararin samaniya in ta sauke ruwa, ina ne yake fara karɓar ruwa? Duwatsu. In dutse ya karɓi ruwa, ruwa na zama a saman dutse? Ba yi zama a saman dutse, sauka ƙasa yake yi kawai, na ƙasa suke karɓa. To haka ne duk abin da ya zo gurin manzo Allah kawai yana wazza'a shi ne wa bayi. Wa yaqsimu amwalal ilahi wa yuqsidu, yana raba dukkanin kawai kayayyakin Allah. Mawahibu rabbul arshi daha Muhammadun wa rahmatuhu wa huwa rahimu fa akrima, bashirun nazirun muqsitun wa huwa qasimun jawadun. Raba kayan Allah kenan tabaraka wa ta'ala. To saboda haka walladin taqaw fawqahum, masu tsoron Allah suna sama da waɗannan mutanen yawmal qiyamati, ran alqiyama. Kawai sai ka ga wannan zakiru na anguwanku da kake masa izgili ɗin nan, sai ka gan shi akan wani mimbarin min nurin, sai ka gan shi akan wani mimbari na haske. Sai kuma ka shiga cikin wuyami, wannan ba shine wana ba, wannan wanda da muke musu kallon kaza. A cikin suratul Arafi Allah na faɗa mana ai wanda suke tsakanin bangon la'arafi, su aikin su bai sa sun je aljanna ba, kurakuran su bai kai su wuta ba, suna nan ne wa alal arafi rijalan ya'rifuna kullam bisimehum. Su wannan wanda suke la'arafin nan sun san ashabun nari, sun san ashabul jannati. Idan sun leka aljanna sai su ce ba waɗannan mutanen ne ake musu izgili a duniya ba, ana ce musu kaza kaza, yau ga sunan nan a wani babban matsayi a aljanna. Idan sun leƙa wuta kuma sai su ce to ku da kuke ta wannan abubuwan, ina dukiyan da kuka tara a duniya? Ma agna ankum jam'ukum, abin da kuka tara a duniya yau mai wadatar da ku, me muku? To sai kaga Allah yana ba su manya-manyan matsayi a lahira. Mutumin da kake ganin sa a bayan bayan baya kamar bai kai kowa ba, wallahi in aka nuna maka wani mashhadin da zaka gan shi akai, to kai baka ma kai dan ɗaukan takalminsa a cikin halaran Allah ba baki ɗaya. Amma kuma ba su da kama a zahiri. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake azurta wanda ya ga dama kuma ba tare da iyaka ba, tunda shine alganiyu arrazzaqu kuma zul quwwatul matin. Ay yarzuqu fid dunya man sha'a min khalqihi, yana azurta wanda ya ga dama a cikin duniya na daga halittunsa. Ita duniya da mai nemanta da wanda baya nemanta duk Allah na bashi.
Amma lahira in kaga Allah ya baka, to sai wanda Allah ya zaɓe ka, sa'an nan kuma ka je ka nema. Sa'annan wa yuwassi'u ala man sha'a mu'minan kana aw kafiran, Allah na raba arzikin sai wanda ya ga dama, mumini ne ko kafiri, tunda Allah ne ya halicce shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai bashi da yunwa ba. Barran aw fajiran ala hasbi al-hikmati wal mashi'a, ko wato mai nagarta ne ko kuma a'a ma fajiri ne, to gwargwadon hikiman Allah da mashi'an Allah, duna an yakuna lahu muhasabun subhanahu wata'ala, ba tare da wani ya tambayi Allah don me yasa kai kaza ba. La yas'alu amma yaf'al wa hum yus'aluna. Shi Allah ba a tambaye sa don me yasa kai kaza, amma shi dai tambayi bai don me yasa ko kai kaza. In ke ganin za mu tsaya a nan, gobe za mu tashi a aya ta gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah gafarta mana, Allah ya mana rahama, Allah ya yanta mu a wannan wata mai albarka, Allah gafarta mana kurakuran mu, Allah ya sada mu da manzon Allah, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya tsarkake mana zuciyarmu, Allah ka tsarkake mana zuciyarmu, dukkanin wasu al'amradul qalbiyya wan nafsiyya war ruhiyya Allah ka tsarkake mana, Allah ka sa mana haske a zuciyarmu, Allah kuma ka sa mu gama da duniya lafiya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad alladhi kana idza masha fil barri afkari ta'allaka salatan wa salaman da'imain mutalazimin bi dawmin kulli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Allah ya